قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana, yau muna 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin nasarar 'yan mishan, yau muna 26 ga watan huɗu, shekara ta 2021. Yau bayan tafsiri da aka gabatar na mata a masallacin Juma'a na Malali Locust, mun kai ziyara babban masallacin Juma'a na Ahlus Sunna da ke Barnawa, inda dubban mata suka taru aka gabatar musu da wa'azi da 'yan kwamitin masallaci da sauran shugabanni. Allah ya saka musu da alkhairi. Daga nan kuma muka kai ziyara wa General Tasiu, wanda ya asasa Tasiu Foundation, waɗanda sun kawo gudunmuwar turamen atamfa da kayayyaki wa marayu, idan ba ku manta ba, a wannan majalisi. To kamin mu koma gida wajen ƙarfe 3 hakan nan har ma da wani abu. Saboda haka ana shiga gida kuma shirye-shiryen fitowa tafsirin maraice aka fara. Wannan ne yasa muka dan makara mintuna 5 haka kamin mu ƙara sunan ko wani abu mai kama da haka. Bayan Allah suna ta kawo gudunmuwa na marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya kula da 'ya'yanku sanda za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya sa wa Najeriya albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya yaye wa Najeriya bala'o'in da Najeriya ke ciki. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya tsare ku ya tsare zuri'arku. Ku Ci gaba da taimakon marayu in kuna so ku yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Waɗanda suka kawo gudunmuwa daga tebur, akwai wannan sunan daidai ne, Muttaka Aliyu da Rabi'atu Aliyu sun kawo gudunmuwa na alƙur'anai guda biyu daga NTI. Sai wani bawan Allah ya kawo dabino da Hisnul Muslim guda 10, juz'i na amma guda 4, Bagadadi guda 10, ya ce duka a ba marayu. Wani bawan Allah ya kawo atamfa 15, shadda 15. Ya Allah, wa'annan bayi naka duka saka musu da alkhairi, kai wa dukiyarsu albarka. Wanda ya ba marayu sutura, Allah ka masa tufafi da alharirin aljanna ranar tashin alkiyama. Akwai Alhaji Abdulmumini da Hajiya Mariya ‘yan Fulani sun aiko da haɗin gwiwa wa marayu gudunmuwar naira 500. Akwai Alhaji Rabi'u da Alhaji Ali sun aiko da gudunmuwa ta naira 2,000. Hawa Yusuf naira 1,000, wani bawan Allah 500. A tebur an samu gudunmuwa ta naira 4,000 da wa'incan kayayyaki da na ambata. Sai waɗanda suka kawo gudunmuwa ta banki. Akwai Umar Yakubu. Umar Yakubu ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta zunzurutun kuɗi naira 100,000. Akwai Sakina Gazali ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 50,000. Akwai Muhammad Shitu Zalli ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 50,000. Allah ka saka wa'annan bayin Allah da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsu albarka. Allah ka tsare su daga kowane irin sharri duniya da lahira. Allah ka samu da su mu sha ruwan alkausara tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Hauwa Habib Abdullahi ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Akwai Muhammad Dan Fulani ya aiko marayu naira 20,000. Akwai Shebel Petroleum sun aiko marayu gudunmuwa ta naira 20,000. Akwai Mahmud Adam Kambari ya aiko marayu gudunmuwar 20,000. Akwai Garba Usman ya aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Akwai Hawa Umar Mustapha ta aiko marayu 15,000. Akwai Isa M Hamza ya aiko marayu gudunmuwar naira 11,000. Ya Allah, duk wa'annan bayi naka Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da bakar kaddara. Allah kar ka bari su ga abin da ba sa so a cikin zuri'arsu ko dukiyarsu. Mu da su Allah ka azurta mu da aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Isa M Hamza ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 11,000 kamar yadda muka faɗa. Sai Umar Muhammad ya aiko marayu naira 10,000, Adamu Suleiman Baba 10,000, Abdulkadir Suleiman naira 10,000, Abubakar Abdullahi naira 10,000, Zubairu Lawan naira 10,000, Rabi Zakari Sada naira 10,000, Garba Aliyu naira 10,000, Bashir Abubakar Muhammad naira 10,000, Abdulrahman Tajuddin naira 10,000, Umar Sa'idu naira Muhammad naira 10,000. Daga nan sai Lauratu Abdullahi Garko, ita ma ta aiko marayu gudunmuwa ta zunzurutun kuɗi naira 10,000. Allah ka saka mata da alkhairi da su wa'annan bayin Allah da suka ba da gudunmuwa. Allah, idan mahaifansu suna duniya ka musu albarka, in sun riga mu Allah madaukin sarki ka lulluɓe su da rahama, kai wa 'ya'yansu da zuri'arsu albarka, mu da su ka sa Qur'ani ce mu ranar tashin alkiyama. Akwai Abba Habib Adamu ya aiko marayu naira 10,000, Umar Salisu naira 10,000, akwai Nuratu Abdulsalam naira 10,000, Ismail Yakubu naira 5,000, Sani Musa naira 5,000, Zinatu Yusuf naira 5,000, Nafisa Abubakar Harun naira 5,000, Asma'u Ibrahim naira 5,000, Aisha Abdulrahman Garba naira 5,000, Maryama Ahmad Zanna naira 5,000, Murjanatu Sani naira 5,000, Rahmatu Adamu naira 5,000, Abubakar Aliyu Umar naira 5,000, Gambo Ali Shamsuddin naira 5,000, Adamu Musa Mai Gari naira 5,000, Abdul Nasir Abdulsalam naira 5,000. Na'am. Adama Aliyu Mu'azu, Abdul Nasir Abdulsalam ya aiko marayu gudunmuwar naira 3,000. Gambo Ali Shamsuddin ya aiko marayu gudunmuwar naira 5,000. Adama Musa Mai Gari ta aiko marayu gudunmuwar naira 3,000. Farhana Yahaya ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 2,000. Fatima Muhammad naira 2,000. Amira Usman Masanawa naira 2,000. Zizland Agro Ventures naira 2,000. Jamila Sani naira 2,000. Fatima Musa naira 2,000.
Usman Muhammad ₦2,000, Ummu Dalha Aminu ₦2,000, Salmanu Umar ₦2,000, Abba Adam Abdullahi ₦2,000, Ɗayyabu Awal ₦2,000, Asma'u Zubairu ₦1,000. Lis ya tafi, ya tafi, wani shafi ya sake buɗuwa. Ba za mu iya karantawa duka ba. Wayanda suka ba da gudunmawa da wayanda muka ambata da wayanda ba mu ambata ba, ya Allah ka saka musu da alkhairi, ka tsare su daga dukkan abun ki a wannan rayuwa. Alherin da suka roƙa duka Allah ka ba su, wanda ba su roƙa ba ma Allah ka ba su. Sharrin da suka nemi tsari da shi Allah ka tsare su, wanda ba su nemi tsari da shi ba ma Allah ka tsare su. Da mu da su Allah ya sa alƙur'ani ya cece mu ranar tashin alƙiyama. Gudunmuwar da aka samu ta marayu, jimillan kuɗi da aka samu gaba ɗaya banda kayayyaki ₦584,000. Allahu akbar. Allah ka saka mana da alkhairi baki ɗaya. Allah ka taimaki 'ya'yanmu, ka riƙe su lokacin da 'ya'yanmu za su zama marayu. Ku ci gaba da ba da gudunmuwa. Account name, kar a manta bana muna da marayu da kwamiti ta tantance maraya 70,000. Account name Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115. Bankin shine Stanbic IBTC Bank. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Ana rama na san muna cikin Suratul Araf. Ina muka kwana?
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Bayan Allah ya gama da kissan mutanen Nuhu da annabi Nuhu da yadda aka yi gwagwarmaya suka bijirewa Allah, Allah ya halakar da su. Na'am, Adawa suka zo. Ya kamata a gane zurfin ruwa daga na gaba. Ya zama ba a gane zurfin ruwa daga na gaba ba. Su ma suka kangare. Allah ya yi mai ya halakar da su. To yanzu kuma sai Samudawa. Samudawa. Kaji wata halitta ta Ubangiji kuma. Samudan lazina jabu sakar bil wadi kenan.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد.
Allah in ya zo lissafa kangararru sai ya sanya Samuda a ciki. Mutane ne da suka yi nisa a wajen technology. Su Samudawa wato da daddiyar kabila ce ta Larabawa. Su Larabawa ne. Sannan sun zauna ne a ƙasar Yaman. A ƙasar Yaman ɗin ma sun zauna ne a Ahqaf. Ahqaf nan ne inda mutanen Annabi Hudu suka zauna. Shi yasa Allah ya ce ya sanya su zama kalifofi mutanen Annabi Hudu bayan Adawa. Allah ya sa su zama kalifofi saboda su ma a Ahqaf suka zauna inda Adawa suka zauna. Su ma suka ci gaba da harkar bautar gumaka. Allah ya turo musu wa? Ya turo musu Annabi Salih. Shine sai Allah madaukin sarki ya ce wa ila samuda akhahum saliha. Mun aika zuwa ga Samudawa dan uwansu Salih. Malamai suka ce akul lahum fil qabila, kabilar su ɗaya, dan uwansu ne a wajen kabila, a cikin su yake. Allah ya tada shi ya mai da shi annabi, ya aika shi zuwa gare su. Da ya je me ya ce da su? Yace ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin gairu. Mun ce duk annabin da ya zo da tauhidi yake farawa, da aqida, a kadaita Allah da bauta. Wannan shine sirrin da yasa kuka ba mu iya wa'azi ba mu magana aqida ba. Akwai wani malami ya rubuta littafi akan aqida, yana karanta da ɗalibai kuma shi ke karanta da littafin, shi ya rubuta littafin. Idan an karanta an sauke, sai ce a koma ƙara faruwa daga farko, sai a maimaita. In an sauke, sai ce a sake komawa baya. Sai dai kai ɗaliban nan ba wanda bai haddace littafin ba.
Duk sun haddace. Amma duk da haka kuma yanzu an sauke, ya ce a sake komawa page 1. Ɗalibai suka ce, Allah gafarta malam, wannan littafin ka mun fahimce shi sosai. A sa mana wani littafi na gaba, ko tarihi ko fiqhu ko hadisi ko wani abu. Amma wannan kan mu ma haddace shi gaba ɗaya. Malam ya ce to ai ko na yi farin ciki tunda kun fahimci littafin kun haddace. In Allah ya yarda zan sa muku wani littafi. Aka yi karatu aka tashi. Washe gari da malam ya zo aji sai ya zo ransa a ɓaci, fuskar sa a ɗaure. Ɗalibai suka gagara daurewa. Ana gafarta malam, ba mu saba ganin fuskar ka haka ba. Me ya bata maka rai tada maka hankali? Malam ya ce dan me hankali na ba zai tashi ba? Labari aka zo mana da shi wani abu da ya faru a wani gari makwabtanmu. Wani Alhaji mai arziki ya gina gida a bayan gari. Sabon gida. Ya tare. Sai aljanu suke ta bashi tsoro a gidan. Sai wasu maluma da ba su fahimci addini ba suka ce masa ya samu zakara ya yanka wa aljanun, aljanun za su rabu da shi. Sai ya yanka wa aljanun zakara. Ya ce to wannan labari ya zo mana ba mu ji daɗi ba, amma dai mun tura a bincika mana me gaskiyar labarin. Ɗalibai suka ce to Allah ya gafarta mashi, Allah ya shirya da shi, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Washe gari da ya dawo aji, sai ɗaya daga cikin ɗalibai yake cewa ana gafarta mana, an bincika gaskiyar labarin nan kuwa na jiya da ka gaya mana? Ya ce ƙwarai da gaske an bincika. To sai muka samu ashe ba a ma fahimci yadda magana take ba. Ashe mutumin ba ma ya yanka wa aljanu zakara ba ne, zine da uwarsa da ta haife shi. Yadda kuka yi na haka suka yi. Gaba ɗaya aji sai wani gunguni da wani ƙara ya tashi a cikin aji. Masu inna lillahi suna yi, masu ya salam suna yi, masu subhanallahi suna yi. Sai malami ya kalle su ya ce to ashe ba ku gane littafin da muke ta karantawa ba. Yanzu jiya na ce muku ya yanka wa aljanu zakara, wanda hakan kafirci ne. Amma ba ku damu ba, aka yi tsit kamar yadda kuka yi tsit ɗin nan sanda na faɗa. Amma yanzu na ce ya yi zina da uwar shi, sai hankalinku ya tashi kamar yadda kuma hankalinku ya tashi yanzu. Kuna ganin yau ne ya aikata babban laifi, shi yasa hankalinku ya tashi. Alhali laifin da ya aikata yau na zina da uwar shi, in an kwatanta da bala'in kafirci, in ka kasa zunubin kafirci kashi 100, wannan bai kai kashi 1 ba. Yayi zina da uwar shi bai kai yayi wa Allah shirka 1 bisa ɗarin zunubin shirka, zina da uwa bai kai wannan yawa ba. Amma da yake ba ku gama gane hatsarin shirka da muhimmancin tauhidi da aƙida ba, ya ce sai kuka ɗauka laifinsa na jiya ne ƙarami, na yau ne babba. Na ana raba ya ce na ɗuma haka aka ɗauka daga reaction na mutane. An ɗauka laifin jiya shine ƙarami da yanka wa aljanu zakara, laifin yau shine babba da aka ce ya yi zina da wa? Ya yi zina da mahaifiyar shi. Ya ce to wannan ya nuna littafin da kuka ce kun fahimta na har yanzu ba ku fahimce shi ba. A ɗauko littafin na a kaɗe masa ƙura, a sake koma daga page 1. To wannan shi zai gwada muku hatsarin shirka. Bala'i ce. Kana yin ta kun bata da Allah, abin bai gyaruwa. Amma da ya zina da uwarsa kaba'ira ya aikata. Tana cikin ma duna zalika da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Wa man yushrik billahi
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ya yi dan gari. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah in an mai shirka bai gafartawa. Wannan ya riga ya zartar. In dai ka mai shirka ya ce ba zai yahi ba. Duk duniya ba mai bashi haƙuri ya hakura, ya gama da wannan ajanda. Musifa ta gama zama musifa. Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika. Duk wani zunubi da kai wa Allah ba shirka ba, Allah ya ce zai iya gafartawa. Liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama gafarta mishi. In ya ga dama ya gafarta, in ya ga dama ya azabtar.
Amma shirka ita wannan Allah ya ce ya gama taking decision, ya gama ɗaukar matsaya a kanta. Ita kan ka mutu kana masa shirka ba zai yafe ba. Ku faɗa min bala'i da ya kai wannan. Daga ran da kai wa Allah shirka, Allah ya ce shiga aljanna haramun ne a wurinka.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu, yadda lamarin yake, man yushrik billahi, wanda yawa Allah shirka, to Allah shi ma ya gama ɗaukan matsaya akan shi. Faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Da Allah aljannan kan tawace ce? Duk mun yadda aljanna ta Allah ce? Ba mai ita ba Allah ba? Duk wanda ya yarda aljannan ta Allah ce ba ta kowa ba ce, ce Allahu akbar. To ku saurara ku ci. Allah da ke da wannan aljannar wanda muka yi da tashi ce. Allah ya ce to ya haramta wa mushriki shiga aljanna. Sai ku faɗa mu wanda zai isa shi. Wa zai iya kawo shi ya sa shi aljanna? Ta ina? An rena ma hankali, wai ana yi wa babanka fidda'u ya mutu yana shirka. Wai za a fanso shi da rago. Baka da hankali. Faqad harrama Allahu alaihi aljanna, inji Allah. To ina za a kai shi? Allah ya ce wa ma'awahu nar, makomarsa wutar jahannama, inji Allah maɗaukaki. Ya zama azzalumi, yayi zalunci cikin haƙƙin Allah. Shi yasa Allah ya ce wa malil zalimin min ansar. Mushrikai da suka yi wa Allah shirka, Allah ya ce wallahi ba wanda ya isa ya taimake su a filin kiyama. To sai ga wanda zai ɗauke ka ya sa aljihu, ka bauta mashi. Wai aljihu. Kai, an raina wa dan bid'a hankali. Wai aljihun babba ne, wai yana ɗaukar mutum 70,000. Ya ko tirela mutum 600 take ɗauka. 70,000. Dubu dubu sau 70. Da Allah masallacin nan taron mu gaba ɗaya mun kai mutum 70,000? To aljihu ɗaya kenan. Kuma riga aljihu 70 take da shi, kuma sai ya cika duka. Eh, aljihu 70,000. Ita rigar aljifanta 70,000. Kuma duk zai cika su, kowanne kuma zai ɗau mutum 70,000. Kuma ya kai su aljanna ba wanda ya gan shi. Wai sannan ya ƙara dawa ya ƙara cikawa. Ya sake kaiwa ya juye, duk security na aljanna ba su gan shi ba. Ya dawo sawu na uku ya ƙara cikawa. Ya kai ya juye, ya dawo ya ƙara cikawa. Ya kai ya juye, ya dawo ya ƙara cikawa. Ya juye, ya dawo ya ƙara cikawa. Sai ya yi sawu 70,000 yana juyewa ba wanda ya gan shi. Wai sai lokacin da Allah zai gan shi. Ya ce kai ko me kake har yanzu baka wuce aljanna ba? Ya ce wai sai kunya ta kama ni sai in kama hanya tun yanzu in shige aljanna. Ai ya fi mutum miliyan 5. Sawun farko kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sawun farko. Wannan ita ce ta zo mu ji ta. Yanzu da Allah ba aljanna ba, kai ba ma bila ba, nan Government House na jihar Kaduna. Yanzu in ɗauke ka ba mutum 70,000 sau 70,000 zan ɗauka ba. In ɗauke ka in ce zo mu je, in shiga da kai cikin Government House, in fito, in ƙara komawa in fito, in yi sawu 10 muna shiga muna fitowa, duk security da ke Government House ba su ganni ba. Ya kamata a kore su ko ya kamata a bar su? Wani ya ce ɗaure su ba ya kamata a yi. Sawu 10 kawai fa, ba sawu 70,000 ba. Da mun yi magana ce wayannan manya-manya ne, su ne ba ku san girman su ba, su manya-manya ne, to Allah ya ƙara girma. Ni dai zan bi Allah in bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai kuma a shiga aljihu lafiya. Ku ba fasinjojin aljihu ne ko za ku bi Allah da manzo? Duk wanda zai bi Allah da manzo ya ce Allahu Akbar. Mun riga mun tafi da yardar Allah. Shirka bala'i ce, musifa ce.
Wa'azin da shi ma Annabi Salihu ya fara, qala ya qaumi ibudullah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da abokin tarayya tare da Allah, ba wani Allah tare da Allah, ba wani abun bauta tare da Allah. Yau fa kawai saboda Shehu ya kasaita, wai sai ya zauna kan kujera gingiringim, a zo ana sa goshi ana mai sujada yadda ake wa Allah a sallar magariba da azhar da asuba. Wai ya kasaita. Yadda ake sa goshi ai wa Allah sujada a sallar asuba da sallar tarawihi, haka za a rinka sa goshi ana masa sujada. Wai kuma dan renin wayo, wai kuma jira yake mun zo mun ce shi arne ne. Wai har zo bai gano shi arne ba da sai mun faɗa. Akwai wanda zai fito a ce mashi Rabbul Izzati ya ce na'am. Akwai wanda ya fi ƙarfin yayi wa Allah tasbih ya ce subhanallahi, sai dai wa kanshi. Sai dai ya ce subhani subhani ma a azama sha'ani. Tsarki ya tabbata gare ni, tsarki ya tabbata gare ni, kai ya kamata duniya ta yi mamakin girman sha'ani na. Wai shi ma Allah ne. Shi ma me? Allah ne. Ya qaumi ibudullah. Annabi Salih ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah. Malakum min ilahin gairu, ba ku da abin bauta kuma bayan Allah. Sai suka ce to saurara, in kana so mai da kai ka kawo mana wata shaida da za ta nuna Allah ne ya aiko ka. Ya ce wace shaida kuke so? Bayan sun yi mitin sun tattauna suka ce mu gano abin da ba zai yiwu ba, mu ce sai yayi. Sai suka gano, suka zo suka ce in kana so mai da kai annabin Allah ne, muna son wannan dutsen ya haihu. Suka nuna mashi wani katon dutse, wai dutsen ya naƙuda ya haihu. Dutse ya haihu, me kuke so ya haifa? Mutum mutum yake haifa, karya ta haifi kare, saniya ta haifi sa, raƙuma ta haifi raƙumi. Shi dutse me ya kamata haifa? Dutse ya kamata haifa. So kuke haifa muku dutse, ku ga wani dutse ya bantaro ya faɗo? Suka tuntse da suka ce ba dutse muke so haifa ba, so muke ya haifi taguwa. Muna kallo ya tsage taguwar ta fito a cikinsa, muna kallo kiri da muzu. Annabi Salihu ya koma ya gana da Allah. Ya Allah, bayin ka sun ce ba za su yarda da ni ba sai in ka nuna musu ƙarfin ikonka ya zama shaida cewa kai ka aiko ni. Wannan dutsen suna so ya tsage ya haifi taguwa, taguwa ta fito daga cikinsa suna kallo. Aka tara su. Allah ya ce dutse tsage, taguwa ta fito daga cikinka. Suna kallo dutse ya tsage, sai ga taguwa tana kuka ta fito daga cikin dutse tana gudu. Dutse ya sake komawa ya manne. Aya ta tabbata ko bata tabbata ba? Sai ya ce musu to hazihi qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Haƙiƙa hujja aya bayyananna ta zo muku daga wajen Ubangijinku. Da kuka ce sai dutse ya haifi taguwa, ga dutse ya haifi taguwa. Wannan taguwar to Allah ya kawo ta da sharadi. Hazihi naqatullahi lakum aya. Wannan taguwar Allah ce, an jigira ta zuwa ga Allah saboda Allah ne ya fitar da ita daga cikin dutse. Kamar yadda masallaci ake cewa ɗakin Allah ne, kamar yadda kai ake cewa bawan Allah ne. Hadhihi naqatullah, wannan taguwar aya ce, taguwar Allah ce ta zama aya a gare ku. To fazaruha ta'kul fi ardillah. Allah ya ce ku batta, ko gonar ta ga dama ta shiga ta ci abinci, kar kowa ya taba ta. Ba su suka saka kawo ta ba? To ta zo da sharadi. Ku batta ta ci a cikin ƙasar Allah. Duk gonar da ta shiga tana kiwo, kar a kuskura a taba ta. Shine fazaruha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu'in. Kar ku kuskura ku shafe ta da cutarwa. Sai aka ce me? Fa ya'khudhukum azabun alim. In kuka shafe ta da cutarwa, azaba mai raɗaɗi za ta kama ku, inji Allah madaukakin sarki.
Wannan ne dalilin da yasa duk waɗanda Allah ya halakar, ba waɗanda Allah ya kawo azaba ta taron dangi kamar Samudawa. Za mu zo wajen halakar da su, kuje da aka halakar da su. Allah bai taɓa yi wa wata al'umma a tarihin duniya irin wannan halakarwar ba. Saboda sai da suka sa wa Allah sharaɗi, ga abin da suke so sai Allah ya musu. Allah ya amince ya yi, ya sa musu sharaɗi suka karya kuma suka yi ta'addanci, sannan suka yi wa Allah izgili kuma suka ci gaba da kafirci. Daga nan za ka gane arna arnan duk ƴan miliyon miliyon arna ne, ƙananan ƙananan kafirai ne. An yi manya manyan arna a baya. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. To me ya faru a gaba da rama?
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا.
Sannan
وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Annabi Salihu ya ce ku tuna yadda Allah madaukin sarki ya sanya ku ga zama kalifofi bayan wa? Bayan Adawa. Saboda na gaya muku su ma sun zauna a Yaman. A Yaman din ma sun zauna ne bil Ahqaf. A inda Adawa suka zauna a nan suka zauna. Yace to ku tuna yadda Allah madaukin sarki ya sanya ku zama kalifofi bayan Adawa. Wa bawwa'akum fil ardi, ay wa makkanakum fil ardi. Sannan Allah ya zaunar da ku a bayan ƙasa, ya ba ku technology da za ku iya raye ƙasa ku rayu. Wani technology Allah ya ba su? Allah ya ce tattakizuna min suhuliha qusura. Suhul jam'i ne, plural ne. Singular nashi, mufrad nashi shine sahal. Sahal shine mufrad na suhul. Menene sahal? Sahal shine opposite na jabal. An gane? Menene jabal? Dutse. To inda ba dutse ba, shi kuma shine sahal. Jam'insa shine suhul. An gane wannan? Kenan duk inda ba kan dutse ba ne, fili ne haka, ƙasa sararin subhana, ana kiran shi sahal. An kira shi sahal saboda yana da sauƙin tono in zaka tona. Yanzu in zaka yi gini haka a nan ƙasa, in zaka tona ka sa foundation akwai wahala? Ba wahala. Amma in kan dutse zaka yi gini ba, ka kankari dutse ka sa foundation akwai wahala. To shi yasa inda ba dutse ba ake kiran shi sahal, jam'in sa ake ce masa suhul. To kukan samu fili irin wannan sai ku gina kusur. Kusur jam'i ne na ƙasar. Ƙasar shine katafaren gida wanda aka zagaye shi da katafariyar katanga. Kai da kaga gidan ka san akwai hannu da shuni. Za ku ga irin waɗannan gidajen. Ka ga ma keken gida an kawo ta katuwar katanga an kewaye gidan. Wata katanga sai ka daga kai. Sannan a sa mata security waya. To akwai kuɗi a gidan. Wallahi ka bincika, akwai kuɗi a gidan. In tilawa ce kawai a gidan, wannan katuwar katanga ba buƙatar. Ana rama duk tilawa ka nan akwai wannan katuwar katanga da security waya da firɗa firɗan karnuka suna gadi, be aware of dogs, da wasu buzaye da shimfiɗa shimfiɗan bulala. Kai da kaga wannan akwai harka a ciki. In tilawa ce duk baka da buƙatar wannan, Allah ya ce zan tsare ka yi baccinka. Sai kai ta bacci cikin security na Ubangiji. Shine tattaki zuna min suhuliha usuran wa tanhituna aljibala buyuta. Technology naku kuma ya kai ga dutse ma za ku sassaƙe shi ku yi gida a cikin dutse. Ba wai rushe ba, dutsen yana dutsensa da ku fidda gida da falo da bedroom da guest house da kitchen da toilet da komi a cikin dutse, kuma dutse ne kuka huda shi kuka gidan a cikin shi. Har yanzu ka je Yaman zaka ga irin wayannan gidaje. Irin wannan ƙasashen wajen Yaman, wajen Jordan, har yanzu in ka je irin wayannan wuraren zaka ga asar na wayannan mutane da suka gabata. Wannan technology ne da Allah ya ba su, shine watan hitunar jibala buyuta. Ba mamaki shi suke cewa Sahel region.
Kenan turanci ne, amma ba turanci ba ne. Asalinsa menene? Larabci ne aka makale aka ce Sahel. An gane? Daga tattaki zuna min suhuliha usuran. Hitunal jibala buyuta. Yace faskuru ala Allahi. Kai ba ma wannan ni'ima na Allah ya baku ba. Ku tuna sauran ni'imomin da Allah ya muku. Kamar suka ce daga cikin ni'imar wannan taguwar, ita kuma da safe za ta rinka bi gida-gida. In ta zo ƙofar gidanka za ta tsaya. Ka ɗauko bokiti, ka ɗauko ƙwarya, ka ɗauko langa, ka ɗauko jarka. Kai ta tatsan madarar ta sai ka ci cuce gida na gaba. Sai ta zagaye garin kowa ya tatsa kamin ta tafi kiwo. Ita kadai nonon bai kare ba. Wannan ni'ima ce ba ni'ima bace? Ni'ima ce. Yace faskuru ala Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kar ku je kuma kuna yin banna a bayan ƙasa, inji Allah madaukakin sarki. Kuna yin shirka, kuna yin ta'addanci. To me ya faru a rama?
قال الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسلتم قالوا بما أرسل به مؤمنون.
To su me suka ce?
قال الذين استضعفوا قال الذين استكبروا
Yawa.
إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Qala allazina istakbaru min qaumihi. Masu girman kai cikin mutanen Annabi Salihu. Suwa kenan? Manyan gari. Na faɗa muku kullum kullum su ake rigima da su. Mala'u, ma'abuta wadata. Wanda har Allah ya fusata ya ce wa Annabi ka barin da su. Wazarni wal mukazzibina ulil na'amati.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Sai da ta kai Allah ya ce wa'annan masu ƙaryatawan manyan ƙasa saboda kawai na musu ni'ima. Allah ya ce ka bari da su kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu rigima ta yi ƙarfi, koma gefe banni da su Allah. Wanda Allah ya ce a bashi da shi ya shiga uku. Su wane ne Allah ya ce ulil ni'amati, ma'abuta ni'ima? Yana ganin ga kuɗi ga wadata, ya auri matar da yake so, ya haifi 'ya'yan da yake so, ya gina gidan da yake so, ya sa rigar da yake so, ya shiga motar da yake so, ya ba wanda yake so, ya hana wanda ya ga dama, yadda yayi a gari dole ya kwana lafiya. Sai ya ɗauka a lahira ma an ji haka ne. Allah ya ce wa mahilhum qalila, kaɗan jinkirta musu kaɗan, inji Allah. To waɗannan masu girman kai sai suka faɗa cikin mutanen Annabi Salihu. Nan take talaka suka ce inna bima ursila bihi mu'minun. Mu kan dangane da abin da aka aiko Annabi Salihu mu mun yi imani, mun yadda annabin Allah ne. Qala allazina istakbaru, sai masu girman suka ce to ku saurara ku ji. Ba kun ce kun yi imani da shi ba? To inna billazi amantum bihi kafiru. Kaji bakar magana. To mu kuma wannan abin da kuka yi imani da shi mu mun kafirce wannan abin ko ma menene? Saboda suna ganin Annabi Salihu ba kowa ba ne. Suna ganin duk abin da suke babu yadda aka iya da su. To me ya faru a wannan lokaci Allah ramma?
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Faqarun naqata, sai suka soke taguwar. Ba wai gaba ɗayan su suka je ba, wakili suka tura. Suka dubi cikin yan daban garin ta kadari.
إذ انبعث أشقاها.
A cikin garin duka ba dan banza kamar shi, ba ta kadari matsiyaci criminal kamar shi. Aka soke ta taguwar, Allah ce bai tuntsire dariya, ya ce ko taguwar waye ma zai soke ta. Ya je ya soke ta.
Amma da umarnin wa? Da umarnin manyan gari. Shi yasa da Allah ya zo bai ce shi kadai ya soke ba, sai ya ce fa'aqarun naqata. Sai suka soke taguwar domin da umarnin su aka yi. Bayan sun soke taguwar kuma wa'atau an amri rabbihim, suka sake yin tsaurin kai wa umarnin ubangijinsu, suka ci gaba da kafircin, suka ce ba za a daina ba. Ba su tsaya nan ba, wa suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, ba ka ce muka taba wannan taguwar ba Allah zai kawo azaba? To ya Salihu, itina bi azabillahi in kunta minal mursalina, itina bima ta'iduna in kunta minal mursalina. Je kawo mana azabar da kake mana alƙawarin ta in dai kai kana cikin manzannin Allah. Ga fili ga mai doki, je faɗa wa Allah naka ya kawo bala'i. Ashe ba yau aka fara cikawa Allah baki ba, ba yau aka fara cikawa Allah baki ba. Kafirci ya kai kafirci. To me ya faru a rama?
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ya ce nan take fa akazarhum rajafatu, sai rajafatu ta kama su. Me ake cewa rajafatu? Shine girgizar ƙasa. Ai ko yanzu aka girgizar ƙasa duniya tana ganin bala'i. Allah bai cika jarraba ƙasashen musulmai da girgizar ƙasa ba, ƙasashen arna ne Allah yake jarraba su da wannan. Kuna yawan ji haka nan ƙasa za ta rinka girgiza tana tsagewa, sai dai kaga mota ta zo da gudu ka neme ta ka rasa inda take, ƙasa ta tsage ta fada. Gini, dogayen gine-gine sai dai kaga suna ruguzowa suna nutsewa a cikin ƙasa. Rajafatu kenan. Allah ya ce rajafatu, girgizar ƙasa sai ta kama su. Fa asbahu fi diyarihim jasimin, suka wayi gari kaman an girbe su a zuzzube a cikin gidajen su, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya gama da su. Kun ga a nan Allah ya ce fa aka zarhumur rajifatu. To a suratul shamsi ya ce idan ba kazzaba samudu bi dagwaha.
كذبت ثمود بطغواها.
Aha.
إذ انبعث أشقاها.
Yawa.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Sun yi imani.
فكذبوه فعقروها.
To me Allah ya da su?
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم.
Fasawaha. Nan ba cewa ya fa aka zarhum rajifatu ba, cewa ya fa damdama alaihim rabbuhum bi zambi. Kai da kaji damdama kan kasa ya samu matsala. Allah yayi daga daga da su, fa dam darka ke su gaba ɗaya. An ji biyu. To ana rama mu je suratul haqa, alhaqatu mal haqa.
الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Anan Allah ya ce fa amma samudu, amma samudawa fa uhliku, an halakar da su bi dagiya. Nan kuma sai Allah ya ce bi addagiya. Menene addagiya? Wata musifa ta bala'i shine addagiya. Malamai suka ce as-saiha, wata irin tsawa ta bala'i da ita aka halakar da su. Wannan shine labarin da Allah ya ba mu a wace sura? A suratul haqa. A cikin suratul Fussilat sai Allah ya ce fa amma samudu fa hadainahu.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
A Fussilat sai Allah ya ce amma samudawa fa hadainahu, mun shirye da su, amma fastahabbul ama alal huda, sai suka zaɓi makanta akan shirya. Allah ya ce fa akazatuhum sa'iqatul azabil huni, sa'iqa ta azabar wulakanci sai ta kama su. Me ake cewa sa'iqa?
Idan ana ruwan sama ana walƙiya, za ka rinka jin wata ƙara a sama. Ita ake cewa cida. Ka ji wani gwaram kwararam a cikin sararin samaniya. To irin wannan ƙarar ta cida in ana ruwa ita ake cewa sa'iƙa. A wannan sura kuma sai ya faɗa mana da me aka halakar da su? Da sa'iƙa aka halakar da su. To ana rama a cikin suratu Hudu. Wa ya qaumi hazihi naqatullahi lakum ayatan fazaruha ta'kulu fi ardillahi.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام.
Zalika.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا، والذين آمنوا برحمة منا ومن خزي يومئذ.
Yayi.
إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
To ku saurara ku ji a nan kuma labarin da Allah ya ba mu. Su waɗannan samudawa da aka yi musu kashe da kansu taɓa taguwar Allah. Allah ya ce fa'aqaruha, suka soke ta. Annabin Allah ya zo ya ga taguwar Allah an soke ta, hankalinsa ya tashi. Malamai suka ce yayi kuka, yayi kuka. Yanzu kukan da yake yi na tausaya musu ne saboda ya san irin bala'in da zai same su. Ya san sun zunguro sama da kara. Akwai wani gari a ƙasar Ghana, na je har garin. Akwai wata bishiya a garin, bishiyar bauta mata ake. Akwai wata tasa wai da rubutun Ƙur'ani a jikin bishiyar, daga sama wai aka sauko da tasar kan bishiyar. Suna da aƙidar ko hararar wannan bishiyar kai musiba za ta same ka. Muka je muka yi wa'azi ko muka tsitsine wa bishiyar albarka. Mai gida Abubakar Giro shi a bashi gatari zai sare ta. Kusa mai gida da rikici. To wannan garin an yi lokacin da wani sarki maƙiyin Ahlus sunna a garin ya ce duk a auka wa Ahlus sunna a garin da ke garin gaba ɗaya ko su bar garin. Haka aka rinka dukan Ahlus sunna, ana bugewa, ana ƙona gidajen su, suna mutuwa. Wallahi tsakanin garin da Kumasi ya kai tafiya kilomita 100 da kafan mutane sun yi gudu tun daga garin har zuwa Kumasi. Akwai wani babban malami Allah ya masa rasuwa, ana ce masa Ahmad Bamba. Wani babban abin nan, wani babban malami ne a garin. Yayan abin nan Sheikh Kamil Adam Baba, ba Ahmad Bamba ba, Adam Baba, Sheikh Adam Baba. Lokacin yana raye, Sheikh Tawfiq yana raye. Ya ga yadda Ahlus sunna suka zo an ji musu ciwo. Da ya kalle su sai fashe da kuka. Mutum ya yi gudun kilomita 100 a daji. Itatuwa sun daddaushe shi, sun kakkarce shi. Daga wurin sai dai a wuce da shi asibiti. Ya rinka kuka. Aka ce kukan me kake? Ya ce wallahi ba ina kuka ne saboda abin da aka muku ba. Ina kuka ne saboda tausayin waɗancan mutanen. Sun cutar da ku ba bisa haƙƙi ba. Bala'in da Allah zai haɗa su da su sai kun dawo kuna addu'a Allah ya tausaya musu. Kuma wallahi abin da ya faru kenan. Sarki in ka ji irin yadda ya mutu za ka yi mamaki. Bayan rayuwarsa kuma Allah ya kawo sarki mai son sunna. Sanda muka je wa'azin garin sai da sarkin ya tara mana duk sarakunan da ke ƙarƙashin ƙasar da limaman muka musu wa'azi. Allah ya kawo canji. Annabi Salihu kukan da yake yi na bala'in da zai samu al'ummar. Ya daga kai ya kalle su ya ce tamatta'u fi darikum salasati ayyam. Allah ya ce in sanar da ku, Allah ya ba ku notice na kwana 3. Kwana 3 na cika Allah zai darkake ku gaba ɗaya. In kana da kayan abinci cinye kamin kwana 3. In kana da riguna sanya su gaba ɗaya kamin kwana 3. In kana da gona nome kamin kwana 3.
In kana da kamin kwana 3. Sai suka kalle shi suna ta dariya, suna mu din ne za a ba kwana 3. Yace zalika wa'adun gairu makzub. Wannan alkawari ne da ba mai iya karyata shi a duniya sai ya tabbata. To yanzu kwana 3 sun cika. Kwana 3 jira suke kowa ji ta ina bala'in zai zo. Allah ya ce falamma jaa amruna, yayin da lamarinmu na halakar da su ya zo, anjayna salihan wallazina najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa min khizi yawmi is. Allah ya ce sai muka tseratar da Annabi Salihu da waɗanda suka imani tare da shi da rahama daga wajenmu, muka tsallakar da su daga kaskancin wannan rana ta uku da ta cika. Allah ya ce wa najjaynahu inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Lalle Ubangiji ga shine mai ƙarfi kuma shine mabuwayi. Allah ya ce wa akazal ladzina zalamu as-sayhatu. Anan kuma Allah sai ya ce sai as-sayhatu ta kama azzalumai. Da as-sayhatu Allah ya halakar da su. Menene as-sayhatu? As-sayhatu shine ƙara ihu kururuwa na mala'ika, ba irin na cida na sararin samaniya ba. Kenan wani mala'ika aka sa yayi wata irin kururuwa a cikin garin, saboda ƙarar kururuwar mala'ikan zuciyar ɗan adam saboda tsoro ta kan balle daga inda take, gawarsa ta faɗi ƙasa a wannan lokaci. Shine as-sayhatu. A can Allah ya ce ya halakar da su da addagiya. A can ya ce fa akazarhum sa'iqatul azabil hun. A wannan suratul Araf fa akazal da arrajfatu. A nan da as-sayhatu. A can fadamdama. Wurare biyar ko ina sai da Allah ya ambaci wani abu daban da shi ya halakar da su. Malamai suka ce waɗannan abubuwan guda biyar haɗa musu su aka yi gaba ɗaya. Lokacin da aka rinka yi wannan ƙara ta sararin samaniya, saboda tsananin ƙarar ya sa ƙasa ta yi girgiza. Girgizar ƙasar ta sa gine, kun ga wannan ƙara sa'iƙa kenan. Ƙasa ta yi girgiza saboda bala'in ƙarar. Yanzu an samu mai, an samu arrajafatu. Wannan ya sa gini ya ruso, bishiya ta faɗo, ƙasa ta tsage, an samu a ɗagiya. Wannan bai isa ba, Allah ya ce wa wani mala'ika ka je ka yi wata irin kururuwa da za a yi daga-daga da su. Mala'ikan ya shigo ya yi kururuwa a garin, da ta darka ta garin gaba ɗaya, sai Allah ya haɗa wa'annan gaba ɗaya ce faddamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa. Kaji ma'ana faddamdama ke. A halitta Allah babu wa'anda Allah ya wa irin wannan kisan sai samudawa, saboda sun kangare wa Allah. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
قال الملأ الذين استكبروا من الذين استضعفوا لمن آمن منهم.
Full stop, full stop. Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Lokaci yayi ashe. To nan za mu kwana. Gobe in mun tashi za mu ji me Annabi Salihu ya gaya musu bayan an darkake su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.